Baba Tchiani ya ce abin da suke yau kaman ruhi ne daga kakannu wanda suka yi yaƙi irin su Sarauniya Mangu, su Ahmad Kurandaga, su Kawusan da sauransu. Yaƙin da suka yi ne shine yanzu suke yi. Ya ce kuma dole su sai sun yi aikin da ya kamata a ce wanda za su biyo baya su ma sun yi continuing wannan yaƙin na samun 'yancin kan ƙasa. Ya ce yana da kyau ɗiyanmu na Nijar su san da cewa Bature yana zuwa yana kashe mu, yana satan mana arziki don ya kai ma ɗiyansu. Su kuma suna koya ma ɗiyansu da cewa ai dan sun kashe 'yan Afirka ko sun saci kayan Afirka ba laifi ba ne. Ya ce lokaci ne da yanzu mu koya ma ɗiyanmu na cewa su tashi su kare wannan sace-sacen. Babu kariya a ƙasa kamar ka san tarihinka kuma ka koya ma ɗiyanka tarihin abin da ya wakana. Wannan cikin bayani da General Tchiani a gaban sojawa a Tawa, banda taro da ya yi a Aren, wanda wurin da Hausa ma ne ya magana, da ya yi taron shi na sojawa wanda ya bayanin shi da Faransai shine yanzu za mu yi fassara. Farkon amma buɗe maganan shi, kamar yadda ya saba, ya gode ma wa'innan sojawan kuma ya jinjina musu na ƙoƙari da suke duka gaba ɗaya sojawan mu FDS kinmu. Ya tunatar musu da farko da tarihi da ake maganan kullun tarihi, shekara 100 da suka huce 'yan mulkin mallaka suka zo, tun da wajejen Doso ake, tsakanin Doso da Tawa wajejen nan da sosai sojawan Faransa sun yi kisan gilla. Ya tunatar musu ya ce mutanen da suka yi kashe mu a shekara 100 nan da ta wuce yanzu kuma sun dawo. Ta yaya suka dawo? Sai ya kawo alaƙa na cewa lokacin da aka yi wannan mission da ake kiranta Villon Chanoine, wanda suka ɗauko masu harbi wanda suke kiransu tirailleurs daga Senegal, kuma mutane ne 'yan Senegal da wasu 'yan ƙasashe daban. A lokacin babu yanda su iya, dole sai da cikin jahilcin su, cikin rashin ƙarfi, Faransa ta yi aiki da su don su riƙa kashe 'yan uwansu Afirka. Ya ce yanzu wannan abun shine Faransa, ko kuma mu ce ma 'yan mulkin mallaka, shine suke sake yanzu. Amma tirailleurs kin da suka ɗauka yanzu su ne wa'annan 'yan ta'adda wanda suka ba su motuna, suka ba su bindigogi, suna cikin daji. Même mentalité ne, tunanin ɗaya ne suka yi shi shekara 100 da ta wuce, yanzu ma shine, kawai salo ne suka ɗan canza. Ya ce ma sojawa a wurin, kuma ya ce ma mu duka 'yan ƙasa, ban mu da wata zaɓi, dole sai dai mu yi yaƙi, mu ci gaba da abin da muke don mu samu 'yancin kanmu. Babu wani wanda zai zo ya kama mana mu samu 'yancin kanmu ko mu kare ƙasarmu ko mu bunƙasa ƙasarmu idan ba mu ba. Sace-sacen nan duka da ake yi, ya ce idan mu ba mu tashi muka kare shi ba, babu wani wanda zai zo ya ce yana jin tausayin mu kuma ya tseda ba zai ci gaba da satan mu ba. Mu ne zan mu tashi mu kare arzikinmu dan ɗiyanmu, dan ɗiyan ɗiyanmu su ma su amfana da arzikinsu. A gaban sojawan nan ya gaya musu, ya ce Nijar gaba ɗayanta ta aza nauyinta ne a bisa sojawanta wanda su ne suke kare ƙasa. Sojawa su ne katanga farko wanda in sun kare ƙasa duka za a iya ci gaba, za a iya bunƙasa arziki, za a iya gyara ƙasa, za a iya karatu, za a iya komi da komi. Amma in dai babu tsaro, kenan babu ƙasa. Ya ƙara maimaita musu, ya ce daga nan kuma hukumar Nijar, ya ce sun yi alƙawalin za su kawo musu kayan yaƙi. Magana nan ya ma sojawa a Tillabéri, ya ma sojawa a Doso, a Tawa, yana ƙara maimaita ma sojawa, yana ƙara tabbatar musu don su ji daga bakin shi, shi kanshi General Tchiani, na cewa ba a manta da su ba. Ya ce za su yi ƙoƙari dukka wasu kayan yaƙi za su sayo su aje ma sojawa don ya zamanto suna da ƙarhin wanda duka wani ɗan adawa ko a maƙi na cikin ƙasa ko kuma na waje ko yaƙi aka kawo mana, ya zamanto da cewa sojawanmu suna da ƙarhin da za su maida shi. Amma ya kirayi sojawa ya ce ya kamata su gane wani abu, halin ƙasanmu na economy, arzikin da ƙasanmu da take da, tunda yanzu cikin yaƙi ne muke na kirki, wanda kuma har ana neman a sa mana a matsaloli cikin maharkokin economy, cikin maharkokin bunƙasa arzikinmu. Ya ce hukuma za ta yi ƙoƙarinta ta kawo musu duka abin da suke buƙata, a ɗauki ma adadi, amma su sojawa su gane halin hukuma na harkan economy da yake tafiya na kwanan nan. Ya ce maƙiyinmu da ya dawo da kamar yadda ya a shekara 100 da ta wuce, da ya dawo yanzu da 'yan ta'adda, ba don wani abu ba ne, ya dawo ne sai don ya gurfanar da mu, don ya sa mu ce da Allah mun tuba, ya haƙura don mu ba da kanmu, mu ba da kayi. Amma ya ce mu 'yan Niger kuma da sojawan Niger ba mu san da wannan ba, ba zan mu ba da kayi ba. Ya ce abu ne da suke bi wanda suke komawa duka suna yin abubuwa don su gurfanar da mu na harkan ɓata mana economy. Ya yi maganan 'yan ta'adda da ake sa su da suke buga mana pipeline, 'yan ta'adda da suke hana 'yan gari yin noma, tun da noma cikin bunƙasa arziki ne, 'Yan ta'adda da suke zuwa suna sa bama-bamai a bisa hanyoyi don su riƙa tashi, 'yan ta'adda wanda suke zuwa suna karya poteau na poteau. Mun gani kwanakin baya har ma abin da ya faru a wajejen Arlit, wasu suka ce iska ne ya kada abun, wasu kuma suka ce a'a, 'yan ta'adda ne suka je suka ɓata wannan poteau kin na wuta. Cikin abubuwa da yawa wanda suke yi, har ya kawo misalin ma ƙasar Mali, wanda harkar man fetur kin nan nasu aka tsaida musu don ya ɓace, don 'yan ƙasa su gurfana su hito ma hukuma da a ɓata économie, tunda sun ga cewa sojawanmu a hilin daga, a hilin daji sun yi ƙarfin 'yan ta'adda. Ya ci gaba da kiran sojawa na cewa su kare tafiyan da ake yanzu, wanda ita ce tafiya ta kare ƙasa, su saurari kuma manyan sojawansu, su saurari kuma commandement da ake ba su, tunda in suka sake suka yi wani wasa da abun, tahiya duka ɓacewa. Kuma ya ce musu su san da tafiyan da ake yi mana yanzu, na cewa yanzu malheureusement abu ne mara daɗi, amma ana aiki da 'yan uwanmu 'yan Niger, wasu masu ɓatattun zuciya da su ne ake aiki don a zo ana ma 'yan uwanmu sace-sace, musamman ma makiyaya a cikin ƙauyuka da ake kwashe musu kayansu ana tafiya da su da dabbobinsu, wasu kuma da suke zuwa suna kashe mutane 'yan ƙauye. Ya ce sojawa ya kamata idonsu ya zama a buɗe a bisa wannan abun. A maganan AES, ya ce sun gane wani abu, tunda akwai ƙasashe wanda kullum suke zuwa tare da mu, sai su nuna mana wai sun zo ne don su kama mana cikin tafiyarmu, don su tallafa mana don mu yaƙi da ta'addanci. Ya ce amma mayaudara ne. Ya ce zai zamanto babban erreur ne, babban laifi ne, babban kuskure ne idan muka yi tunanin cewa wa'innan mutanen, wasu Turawa kenan wanda suna zama a cikinmu suna mana munafunci, in muka yi tunanin cewa wa'innan abokaninmu ne, ya ce zai zamanto babban kuskure ne da zai kawo mana wani mugun abu, ƙasarmu ta faɗi. Ya ce mu 'yan AES yanzu mun gane wannan tafiyan, mun gane mayaudaran nan, kuma kar muke kallon su, musamman ma munafukan Turawa wanda suke nuna kamar suna tare da mu, amma suna mana wata maƙarƙashiya. Ya ce ci gaban Niger da gyaran Niger ba zai yiwu ba sai da kamawan amma sojawa, sai da kamawan 'yan ƙasa, sai da soutien da kamawa na famille sojawa da suke tallafa musu, sai da hannunmu mu duka gaba ɗaya Niger ba za ta gurfanu ba in dai mun sa hannunmu cikin hannu. General Tchiani ya ce ma sojawan nan duka ya san ƙoƙarin da suke, duka ya san wahalan da suke, shi ma soji ne kuma yana bibiyan labarin yanzu sojawa duka a cikin daji ko me suke yi. Ci gaban ƙasarmu gaba ɗaya, ya ƙara maimaita musu, ya ce yana hannun sojawa, in sun kare ƙasa, ƙasarmu za ta tayi, kuma mu kenan 'yan ƙasa mu kama musu, mu taimaka musu, mu nisanci mu ma ta'addanci. Ƙarin da zan yi kenan. General Tchiani daga baya ya ce cikin yaƙi muke. Ya ce babu wata kalima wanda zai faɗi kaman kalman cewa mu yanzu cikin yaƙi muke. Sannan kuma yana da kyau mu tashi mu gyara ƙasarmu, mu sai kayan yaƙi, mu ɗauki sojawa, mu san da cewa fa tsaron Niger, kuma ya ce daga nan har ma tsaron ƙasashenmu na da tsaronmu na Sahel ba na wani ba ne, namu ne mu 'yan Niger, na sojawan Niger ne. Wannan jinjina da ya ƙara musu. A ƙarshe ya ƙara maimaita gaisuwa da godiya da sojawan nan, ya ce kira ɗaya da yake musu shine su zamanto a tare, shine su zamanto jarumai, su ƙara jarumtansu, shine ya cewa su abin da suka fara nan babu zancen a tsaya, tafiya ce ta samun 'yancin kai wanda mun sa kai, kuma babu zancen mu tsaya, babu zancen mu koma baya, kuma insha Allah, insha Allah, Baba Tchiani ya ce mu ne da nasara. A ƙarshe Baba Tchiani har ya je a Tawa ya yi visit, ya yi ziyara ga matan sojawa da matan sojawa wanda suka rasu a wuri nasu a nan Tawa, ya gaishe su, ya jinjina musu. Kuma a nan Tawa dai kafin ya hita ya tafi zuwa Agadez, ya shugabanci Conseil de sécurité, taro wanda ake yin shi da manyan sojawa da manyan ma'aikata na harkan tsaro a Tawa. Yau ranar 11 ga wannan watan na November, General Tchiani insha Allah zai ci gaba da ziyaran shi a Agadez. Insha Allah muna yi mishi shi ma fatan alheri a Agadez, da fatan kamar yadda muka ga yayi zagaye a wajejen Dosso, yayi zagaye a Tawa lafiya lau da babban tarbe cikin lafiya, haka muke ma babanmu shugaban ƙasarmu General Tchiani fatan alheri, kuma a yi wannan ziyarce-ziyarce, a yi wannan taro duka lamun lafiya cikin haɗin kai, cikin walwala, kuma Allah ya huta ma General Tchiani gajiya da shi da duka tawagan shi, kuma jinjina ga dukkan mu mu 'yan Niger fi sabilillahi na cewa mun nuna ma duniya da cewa ƙasar mu yau alhamdulillah lafiya lau muke, muna son shugabanmu kuma muna kare ƙasarmu. Allah ya ƙara wannan 'yan uwantakan, Allah ya ƙara wannan zaman lafiyan, Allah ya ƙara wannan tsaron Da muka gan shi a wannan ziyarar ta Baba Cani. Allah ya kare mana ƙasarmu da mutanenmu da shugabanninmu. Allah ya kawo mana ci gaba, kuma Allah ya sa mu dace.